Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Ambaliyar ruwa na ci gaba da tsananta a jihohin arewacin Najeriya, inda ta haddasa asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyin jama'a. Hada-hadar ɗanyen mai ta dawo ga dangadan ta bututun man Nijar da ya ratsa Jamhuriyar Benin. Blinken na ci gaba da ziyara a Gabas ta Tsakiya a ƙoƙarin da Amurka ke yi na ganin an tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Da yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ɗaruruwan gidaje da gonaki ne ambaliyar ruwa ta shafe a garin Gumi da ke kewaye a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Har zuwa wannan lokaci mahukunta a jihar ba su fitar da cikakkun alkalima dangane da irin asarar da wannan ambaliya ta haddasa ba. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana yadda wannan matsalar ta auku a Gumi, ga kuma rahotonsa.
Sai da riko yankin nan. Ita ma tariya da haka ta wuce ke. Wancan duk wanda riƙa gina tana wuce.
Sautin yadda aka ga wasu da ke kokawa tsira da rayuka daga ambaliyar ruwan kenan a wani bidiyo da ke yawo a yanar gizo da aka bayyana cewar wani yanki ne na garin Gumi. Ambaliyar ruwan da ta samo asali daga ƙaƙƙarfan ruwan sama da aka kwashe sama da sa'o'i 24 ana tafkawa ta yi sanadin asarar gidaje da kuma kayayyakin gonaki. Abubakar Magatakar da Sarkin Talakawa na daga cikin waɗanda suka rasa gidajensu.
Duk dai gidan gaba ɗaya ya zube gaba ɗaya. Da ni da makwabci na ma yanzu ba ka gane na ƙofa gidana na ƙofa gidan shi. Gaba ɗaya gidan ya koma fili, domin an fara ruwan ƙarfe 6 na yamma har mun kai sallar isha'i, kuma mun ka shiga cikin dare da ruwan. Mun ka waye gari da ruwan. Ko ibtila'i ne Allah ya kawo, sai dai muna roƙon Allah ya muna sauƙi.
Duk da cewa har zuwa lokacin hada wannan rahoton gwamnatin jihar Zamfara ba ta kammala tantance adadin hasarorin da aka yi ba. Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Mustapha Jafaru Kaura ya ce gwamnati na jajanta musu.
Malam Faruk, wallahi mun ji labarin nan na matsalar ambaliyar ruwa da ta shafi karamar hukumar mulkin Gumi. Gwamnatin nan ta gwamna da ta Dauda Lawal ta tausaya kuma ta jajanta ma mutanen garin Gumi dangane da wannan ibtila'i na ainihin ambaliyar da ta same su.
Akwai dai rahotannin da ke bayyana har ma da hasarar rayukan da ba a tantance a hukumance ba. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Wasu alkalma da jaridar Punch a Najeriya ta tattara sun nuna yadda aka yi garkuwa da mutanen da yawansu ya kai 2,140 a jihohin ƙasar 24 daga watan Janairun farkon shekarar nan kawo yanzu. Alkalman sun nuna cewa iyalan mutane 62 da aka yi garkuwa da su, wanda ke wakiltar kashi 2.89 na yawan adadin da aka sace a ɗan tsakanin, sun tattara kuɗaɗen da yawansu ya kai naira miliyan 389 a matsayin kuɗaɗen fansa da suka miƙa wa 'yan bindigar don sakin ahalinsu. A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da jin jiki dangane da matakin gwamnati na cire tallafin man fetur da ya haddasa matsi da kuncin rayuwa, kwatsam al'ummar ƙasar sun sake fadawa cikin wata sabuwar matsalar ƙarancin mai a mafi yawan jihohin ƙasar, lamarin da ya haddasa tsadarsa da kuma dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai. Aisha Shehu Kabara ta zagaya a wasu daga cikin gidajen man da ke birnin Lagos domin ganin halin da ake ciki, ga kuma rahotonta.
Gwamnati ya taimake mu. Tafiya arewa ku gana tafiya arewa sai ka kashe 50,000, 40,000.
Muryar guda kenan daga cikin masu zuwa neman kuɗi daga arewacin Najeriya. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya bayar da man akan farashin naira 580, yayin da wasu gidajen man ke siyarwa akan naira 720 zuwa naira 900. Su kuwa 'yan bumburutu suna siyarwa ne daga 1,000 zuwa 1,200 akan kowace lita. Da yawa daga cikin gidajen man da ke Ikoyi ta jihar Legas a tarayyar Najeriya mun iske su a rufe ne, yayin da guda da ke buɗe a cikinsu ake fama da dogon layi. Wasu da muka iske a layin shan man sun magantu.
Duka su filling station da suna nan street nan gaba ɗaya, ina ga na biyu na NNPC nan ne, guda biyu ne suke sayar da mai. To kuma NNPC nan da mai shine ko ina queue ya riga ya cika. Layin nan yanzu ina sama da awa 4 a cikin layin. In ka iya duba gaba ma, har yanzu ba ma san wani lokaci zan samu mai din.
Mu da abin da muka fuskanta da ɓangaren mai da gaskiya ina ga kema dai kaga da yanda gidan man yake. Eh, wannan lokacin kan gaskiya ya kama kwana 3 zuwa 4 nan.
Malam Madu ya shaida mana cewa naira 50,000 ba za ta kai shi garinsu ba saboda wahalar man da ake fama, gashi kuma mai ƙaramin ƙarfi.
Gwamnati ya taimake mu. Tafiya arewa ku gana tafiya arewa sai ka kashe 50,000, 40,000.
Ya za ka yi? Ya za mu yi?
Jihohin arewacin Najeriya sun fi fuskantar rashin man tare da tsawwalar farashinsa.
Rahotanni na nuni da cewa an dawo da aikin ɗaukar ɗanyen man jamhuriyar Nijar ta bututun da aka shimfiɗa zuwa jamhuriyar Benin, lamarin da ke alamta kawo ƙarshen tankiya tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Radio France International ya ruwaito cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata wani jirgin ruwan dakon mai ya isa gabar tekun Kwatano saboda wannan dalili. Isowar wannan jirgin ruwa mai suna Aura M, wadda ke sagale da tutar ƙasar Liberia, na nuni da sake kaddamar da aikin tura ɗanyen man Nijar daga Benin. Yawan man da za a ɗiba dai ya kai ganguna miliyan 1, wato kusan daidai da yadda lodin farko da Benin ta ba da damar yi a ranar 19 ga watan Mayu. A wannan Asabar rahotanni sun ce an riga an gama loda wannan jirgin ruwa da ɗanyen mai, wanda kuma ana sa ran zai bar gabar ruwan a wannan Litinin. A farkon watan Yunin wannan shekarar ce aka shiga tankiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin, biyo bayan kama wasu 'yan Nijar biyar da ke aiki kan wannan bututu a yankin Sèmè-Podji, waɗanda mahukuntan Benin suka ce sun shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, lamarin da ya kai ga dakatar da aikin tura ɗanyen man. Gyara wannan kikikaka baya rasa nasaba da ziyarar tsafin shugabannin Benin biyu zuwa Yamai, waɗanda suka taɓo batun tura ɗanyen mai da maido da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai har yanzu ba a buɗe iyaka ba, batun da ya fi ciwo Benin tuwo a ƙwarya.
Shugabannin ƙasashen yankin arewacin Afirka mambobi a ƙungiyar SADC sun kammala babban taron su na shekara-shekara wanda ya gudana a ƙarshen makon jiya a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, tare da fatan ganin an samu zaman lafiya a yankin baki ɗaya, musamman kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron na wannan karo ya mayar da hankali ne a game da samar da zaman lafiya a cikin ƙasashen yankin, musamman ma lura da yadda ake ƙara shiga zaman tankiya da kuma zarge-zarge tsakanin Congo da Rwanda saboda yaƙin da ake gwabzawa a gabashin Congo. Duk da cewa babu wani mataki da taron ya ɗauka game da wannan batu, amma sanarwar da shugabannin suka fitar ta ƙarshe ta ce za a ci gaba da ƙoƙari don samar da zaman lafiya kan iyakokin ƙasashen biyu, yayin da a hannu ɗaya shugabannin suka lashe takobin ɗaukar ƙwararan matakai domin shayo kan cutar ƙyandar biri wadda ta fara shafar al'ummomin ƙasashen yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya sun yi kira ga shugabannin yankin domin su ja hankalin takwaransu Emmerson Mnangagwa a game da yadda yake cin zarafin masu adawa da shi. To amma duk da haka a ƙarshe dai taron ya zaɓi shugaban na Zimbabwe a matsayin wanda zai ci gaba da riƙe ragamar jagorancin ƙungiyar ta SADC tsawon shekara ɗaya mai zuwa. Wani abu da aka lura da shi a wannan taro shine rashin halartar shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema, abin da ke ƙara fitowa fili ƙarara da tsamin dangantakar da ke tsakaninsa da Zimbabwe, musamman daga lokacin da shugaban ya kula yarjejeniyar aikin soji tsakanin ƙasar shi da kuma Amurka.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake komawa yankin Gabas ta Tsakiya a wani sabon yunkuri da Amurka ke yi don samar da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. To sai dai manazarta irin su Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya na ganin cewa babu gaskiya a game da rawar manyan ƙasashe, wato rawar da manyan ƙasashe ke takawa domin warware wannan rikici. Ga dai abin da yake cewa.
Kada mu manta, ko cikin satin da ya wuce Amurka sai da ta ƙara sanar da biliyoyin daloli na makamai da ta turawa Isra'ila. Sannan kuma Isra'ila ta san cewa ƙasashen da suke da faɗa a ji a Gabas Tsakiya, masu kuma manyan babbar ƙasa kamar Turkiya misali, ba a shirye suke su tunkari matsalar da ke adabar Falasɗinawa ba. Ka iya cewa ma gara Erdogan yakan ɗanyi wasu maganganu da sauransu, amma magana ta gaskiya, yau idan Turkiya ta ga dama, yau barazana ɗaya kawai za ta yi, ko dakatar da sai da iskan gas da take wa Isra'ila kawai za ta yi. Sannan kuma yau idan da ƙasar Masar za ta ga dama, ko yau ƙasar Saudiya za ta ga dama, da goben nan matakan da za su iya ɗauka dole ya sa Isra'ila ta daina abin da take yi. Saboda haka Isra'ila burinta shine ta tarwatsa duk Falasɗinan da ke zirin Gaza su fice daga wannan ziri. Sarakunan da ke mulkin ƙasashen Larabawa suna ganin gara a ce babu ƙungiyoyi irin su Hamas, muddin mulkin sarauta zai tabbata. Ina ganin kuma duniya tana yaudarar kanta ne, babu yadda za a yi zaman lafiya inganta matuƙar akwai an bar wata ƙasa ƙwara ɗaya ta zama 'yan lelen diplomasiya na duniya.
Kalaman Farfesa Tukur Abdulkadir.
To mazauna yankin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da bayyana irin kuncin rayuwar da suka samu kansu a sakamakon yadda 'yan bindiga suka kassara yankin nasu. A ƙarshen makon da ya gabata, Sanata Garba Musa Mai Doki da ke wakiltar jihar Kebbi ya ziyarci ofishinmu inda suka tattauna da Bashir Ibrahim Idris dangane da halin da suke ciki, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
To, Sanata Garba Musa Mai Doki, me za ka ce dangane da halin da talakan Najeriya ya samu kansa a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, gaskiya talakan Najeriya, particularly na karkara, kai hadda ma na binni mara ƙarfi, yana cikin wani halin lahaula wala quwwata, yana cikin bala'i, bala'i ya kai bala'i na tsadar rayuwa da rashin abinci, a ƙarshe mu mutanen Kebbi South da rashin tsaro. Yanzu maganar gada nake maka, barayi suna nan kusa da garin Riba, kilomita 2 ya ali, duk shanun da ke wurin nan sun riga sun tattara, sun kori mutane daga gonakinsu. Abun ya zama la haula wala quwwata illa billah. Mun mai da kukan mu wurin Allah, saboda duk inda muka kai kuka, quite okay, an taimaka muna, mun samu ci gaba fiye da yadda muke yanzu, amma wallahi har yanzu akwai rina a kaba, muna cikin tashin hankali.
Ba za ka kira manya-manyan hukumomin tsaron da suke Najeriya ka shaida musu ba ga halin da mutanen ka ke ciki ba?
To, alhamdulillahi, tsakani da Allah shi hafshin hafsoshi CDS yana ba mu gudunmuwa fiye da yadda kake zato. Koyaushe na kira shi zai ɗauki waya, zai saurara, kuma gwargwadon abin da ke ƙarfin shi yana bani gudunmuwa. Amma wallahi ban iya cewa haka ga sauran manya-manyan hafsin sojoji. Da ni da Aleru da Mallamawa mun rubuta takarda zuwa wurin shugaban sojoji na ƙasa, don su ke da hakki na kare mu can wurin mutum da ƙasa muke.
Na'am.
Yau shekara guda wallahi har yanzu bai ba mu amsa ba. Kuma ba wai komi ba, don mu je mu goya mashi halin da mutanen mu ke ciki da kuma hanyoyin da su waɗanda ke ƙasa wurin nan suka ce in an bi su za a samu sauƙi.
Saboda me?
Amma Allah da ikon shi, wanda muka tsaya muka yi da shi hafshin hafsoshi, wallahi hanya guda da ya ɗauka cikinsu, Allah da ikon shi kukan nan sai ya sa aka kai sojoji aka rufe hanyar nan. Na rance da Allah, tun da aka rufe hanyar nan mutanen Diri yanzu kowa lahiya lau yake kwana. Kai ƙarshe ma mutanen Diri da mutanen Bena har farauta suka je bara. Amma nan kudu wurin Unashi, wurin Shangel, yau shekara guda da watanni wallahi har yau Allah bai bada ikon an kai sojojin nan ba.
A shekarun nan na baya-bayan nan da aka yi daga gwamnatin da ta shuɗe ta Muhammadu Buhari zuwa wannan, ministocin tsaron da ake naɗawa duk daga yankunan ku ake ɗaukowa, wasu daga cikin hafsoshin tsaron nan daga wannan yanki suke fitowa. Ya aka yi wannan matsala ta gici ta cikin yawa?
Da ni na aza cewa muna da maganinta a zahiri, amma yanzu na bi duk hanyar da ake bi, duk wanda ake gani. Abunda na fahimta shine sojojin ba su da sojoji da yawa da za su iya deploying duk wuraren da ake buƙata. Muna magana kuma muna ba da shawarar gwargwadon hali. Northwest, duk almajiran Najeriya kashi 70 daga Northwest suke. Duk banditry na Najeriya yanzu kashi 70 daga Northwest yake. Duk hanyoyi marar lahiya kashi 70.